Makkiyuhu ma qabla hijratin nazal, wal madaniyu ba'daha bihaythu hal, wal madaniyu al-awwal at-tiwalu, arba'uha bara'atun anfalu, والرعد حج نور الأحزاب قتالها تلواه والصواب, كذا من الحديد للتهريم ولم يكن والوقف العظيم. سورة الكهف سورة مكية, ma'ana an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita a lokacin da yake garin Makka. Surorin Alƙur'ani guda 114 malamai sun kasa su kashi biyu. Akwai asuwarul Makkiya, akwai kuma asuwar almadaniya. Idan an ce asuwarul Makkiya, surorin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hijira zuwa garin Madina. Surorin da ake cewa surorin Madina kuma surorin da aka saukar masa bayan ya koma garin Madina. Ko da a ce yana kan hanyarsa ta zuwa wani waje ne, ko da a ce an saukar da su ne a garin Makka, misali lokacin da ya zo hajin bankwana, to duka wannan ana kallon su a matsayin asuwar almadaniya, kasancewar an saukar da su ne bayan ya yi hijira daga garinsa na Makka ya koma garin Madina. Al'audatani nasr wazzalzalu wa kautsarun wa ra'a aqwalu. Abdullahi Gwandu yake bayani kan wa'inna surori ne na Makka, wa'inna surori ne na Madina, sai ya ce idan an ce sura ta Makka to ma qabala hijratin nazal, abin da ya sauka kafin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal madaniyu ba'daha bi haythu hal. Sura ta Madina kuma wadda ta sauka bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wannan da ya saukar da alkitab. Alkitab suna ne daga cikin sunayen Alƙur'ani guda huɗu, wa'inda sauran sunayen malamai sun ce zance mafi inganci sifat ne, amma kaga alkitab, azzikir, alfurqan, alqur'an, to wa'innan su ne sunayen Alqur'ani mai girma. Amma duk wani abin da ba wannan ba, to malamai suka ce zai zamanto sifa ce daga cikin sifofi na Alqur'ani mai girma. Da haka sai Allah ya ce wanda ya saukar da alkitab, ya saukar da littafi. Wani irin littafi ne? Littafin da walam yaj'al lahu iwaja. Allah Maɗaukakin sarki wato bai sanya masa wata karkata ba. It's a comprehensive book. Wani littafi ne wanda duk abin da ɗan adam yake buƙata akwai a ciki. Duk abin da mutum yake nema zai samu a cikin Alƙur'ani mai girma. Me yasa aka kira Alƙur'ani da cewa babu karkata a cikinsa? Domin shi ɗin shiriya ne tsantsa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Sai Allah ya ce me? Hudan lil muttaqin. Shiriya ne ga masu takawa. Shi Alƙur'ani mai girma. Da haka duk wanda ke neman shiriya idan ya lizimci Alƙur'ani zai samu duk abin da yake buƙata na shiriya. Allah ka shiryar da mu.